Za mu fara shirin ne daga Nijar, inda sannu a hankali ƙasar ke ƙara zama wata hanya da masu fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa da ƙasa ke amfani da ita wajen safarar miyagun ƙwayoyinsu zuwa wasu ƙasashen duniya. Hakan na faruwa ne duk da matakan da hukumomin ƙasar ke ɗauka wajen yaƙi da wannan al'amari. Kamar yadda za a ji ƙarin bayani a wannan rahoto na Yusuf Abdullahi daga birnin Yamai.
A 'yan watannin nan dai hukumomin Nijar a ƙarshen wata hukuma ta musamman da ke yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi OCRTIS na samun nasarar kama masu fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa da ƙasa a ƙoƙarinsu na kai ƙwayoyin a wasu ƙasashen duniya. Cikin nasarorin da hukumar ta OCRTIS ta samu a baya-bayan nan akwai kama wasu mutane huɗu da suka shahara wajen safarar miyagun ƙwayoyi a wasu ƙasashen Afirka da suka hada da Ghana da Togo da Benin da Mali da kuma jamhuriyar Nijar. An kama su ne ɗauke da tabar wiwi da nauyinta ya kai kusan kilogram 300. Kazalika makon farko na wannan wata na Mayu, hukumar ta kama wasu mutane 10 masu fataucin miyagun ƙwayoyi, tara daga cikinsu 'yan ƙasar Nijar ne. Hukumar ta kama su ne ɗauke da maganin tramadol na kimanin kuɗin sefa miliyan 147 wanda za a yi safararsa zuwa ƙasar Libya. Ɗayan kuma ɗan ƙasar tarayyar Najeriya ne da aka samu da haɗiye hodar Iblis fiye da kilogram 1. Kashe gari kuma hukumar ta OCRTIS ta samu nasarar kama wasu mutane uku 'yan ƙasar Nijar ɗauke da miyagun ƙwayoyi na tabar wiwi da nauyinsu ya kai kusan ton 1. Akasari dai masu safarar miyagun ƙwayoyin a Nijar na amfani ne da kogin Kwara ko Isa wajen jigilar miyagun ƙwayoyin nasu ta hanyar amfani da kwale-kwale.
In ta hito daga Ghana, in aka kawo ta nan wurin bakin ruwa, daɗa sai masu fataucin nata sai suna ɗaukar ta da abin hawa babura ana kai ta cikin garuruwa ƙauyuka. Da nan na kuma sai a koma ana raba ta ana watsa ta rabi a cikin Najeriya, rabi kuma a cikin ƙasarmu tamu. Fataucin ƙwaya ya zama ruwan dare gaba duniya nan wajen mu. Ko ina ana samun ta.
Dole ne sai kowa da kowa ya sa hannun shi, musamman ma uwaye. Tunda uwaye wataran da yawa su suke ɓoye abin da ɗiyan suke yi. Kuma irin wannan me yake da suna yau da kullum kuna ganin abun da bai kamata ba a cikin unguwa da sauransu, kuna iya ku irin wannan ku zo ku tuntuɓa, ba sai an sa sunan ku, ba sai an gwadi ba kanku kun ka gai. Irin wannan taimako ne ma duka al'umma.
Fataucin miyagun ƙwayoyi dai babban laifi ne a gaban dokokin jamhuriyar Nijar, al'amarin da kan iya kai ga fuskantar zama gidan wakafi daga shekara 1 zuwa 10 ko ma fiye da haka.
Abubuwa ne wanda ya kamata a zo a jinjina masu. Shi yasa na zo tare da abokan aikina don in ce masu muna jin daɗin aikin da suke yi, kuma muna jinjina masu su ci gaba da wannan aiki.
Ganin yadda wannan al'amarin na fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa da ƙasa ke ci gaba da yin ƙamari a jamhuriyar Nijar, hukumar ta OCRTIS ta bayyana mahimmancin canza bayanai tsakanin ƙasashen duniya. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA daga Yamai, jamhuriyar Nijar.